Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, akan abubuwan da ke faruwa tun daga batun wato taɓarɓarewar tsaro da kuma wato martani da Ayatollah Ali Khamenei ya ga wato ƙasar Amurka a bayan wato wannan yarjejeniya da aka fara kullawa tsakanin wato ƙasar Iran ɗin da kuma wato Isra'ila a rikicin da suke yi a tsakaninsu. Za mu je Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, musamman kan abubuwan da ke faruwa. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa Amurka bata tsinci komai ba daga harin da ta kai kan tashoshin nukiliyar ƙasar. Hukumomi a Iran sun ce harin da Washington ta kai bai yi wata illa ba sosai, face salanta na nuna tunƙaho. Sai dai bidiyonsa na farko, Ayatollah Ali Khamenei, bayan ƙarewar yaƙin, ya ce batun bai wuce wasan kwaikwayo da shugaba Trump ke yi ba.
جمهوری اسلامی سیلی سختی.
Ayatollah kenan, inda ya ƙara da cewa Amurka za ta zuzuta abin da ya faru kuma ba ta tsinci komai ba a cikin lamarin. Jagoran Iran ɗin ya ci gaba da kasancewa a ɓoye tun bayan da Isra'ila ta kai musu hari, tare da karɓe ikon sararin samaniyar ƙasar da kuma kashe kwamandojin soji da masana kimiyyar nukiliya. Ayatollah Ali Khamenei ya kuma ce idan aka ƙara kai musu hari a nan gaba, to ƙasashen za su yaba wa aya zaƙinta. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce ta samu gagarumar nasara a harin da ta kai kan tashoshin nukiliyar da ke Fordo a Iran. Shugaban hafsan sojin Amurka Janar Dan Ken ya ce ba zai ce komai ba da nasarar da suka samu, amma bama-baman da suka jefa sun sauka inda suke fata, kamar yadda matuƙa jiragen yaƙin suka tabbatar. Sakataren tsaron Amurkan ya zargi kafofin yada labaran ƙasar da mayar da hankali kan bayanan sirri na farko wanda ya ci karo da bayanan sirrin da aka fitar kan ingancin harin da aka kai. Ya ce bayanan da hukumomin tsaro na CIA da DNA da kuma na hukumar sanya ido kan ayyukan nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomi sun bayyana ƙwarin gwiwar su akan nasarar da aka samu wajen kai harin. Amma duk da haka, Mr. Hegseth ya ce harin da aka kai ya bayar da dama kenan ta tattauna batun tsagaita wuta. Hukumomi a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun ce ɗalibai 29 ne suka mutu a yayin da wasu ɗaruruwa suka jikkata sakamakon wata fashewa da ta auku lokacin jarabawa a makarantar sakandaren ƙasar. Ministan lafiya na ƙasar ya ce galibinsu sun mutu ne nan take. Al'amarin ya faru ne a makarantar sakandaren gwamnati da ke Bangi, babban birnin ƙasar. Kimanin ɗalibai 5,000 ne suka tsira cikin firgici yayin da wata taransifoma ta bindiga, inda da dama daga ciki suka duro daga bene mai hawa ɗaya tare da karya ƙafafu, yayin da ake tattake wasu lokacin da suke gudun neman tsira. To, ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a Kenya sun ce akalla mutane 16 ne suka mutu yayin zanga-zangar da aka yi a ranar Laraba, kuma galibinsu sun mutu ne sakamakon harbin bindiga. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Kenya, Irungu Houghton, ya shaidawa BBC cewa akwai yiwuwar adadin ya ƙaru bayan samun waɗanda suka ji munanan raunuka. Ita ma hukumar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta ce sama da mutane 400 ne suka jikkata, ciki har da masu zanga-zangar da 'yan sanda da kuma 'yan jarida. Da dama daga cikin masu zanga-zangar matasa ne da suka kalubalanci yunkurin gwamnati na ƙara haraji a baya, inda suke neman a tabbatar da adalci da tsaro da kuma sauye-sauyen tattalin arziki. Zanga-zangar na zuwa ne shekara ɗaya bayan wata gagarumar zanga-zanga da aka yi domin ƙalubalantar yunkurin gwamnati na ƙara haraji.
An rufe wani filin tashi da saukar jiragen sama da ke arewacin Japan a yau Alhamis bayan ɓullar wani karen dawa da ake kira bear a turance yana kiwo. Lamarin dai ya haifar da tilasta rufe filin jirgin saman, inda ma'aikata suka yi amfani da mota ta wajen ƙoƙarin korarsa kafin daga bisani ya sake dawowa. An dai kawo ƙwararrun mafarauta ɗauke da keji inda suka yi ƙoƙarin kama shi. Mahukuntan ƙasar sun ce mutane na gamuwa da karen dawa kenan a 'yan shekarun nan da dama a Japan, bisa dalilai na sauyin yanayi da ya shafi hanyoyin samun abincinsu. A watan Fabrairu ne gwamnatin Japan ta amince da ƙudurin da ya sa halewa mafarauta harbe karen dawa a yankunan da ke da cunkoson al'umma. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Ahmad Kabo. Iran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Amurka bata ci ribar komai ba a hare-haren da ta kai wa cibiyoyin nukiliyar ƙasar. Kafin wani lokaci jami'ai a gwamnatin Iran ɗin sun shaida cewa Amurka ta yi musu barna. Sai dai Ayatollah Khamenei a bidiyonsa na farko da ya fitar bayan kawo ƙarshen yakinsa da Isra'ila, ya ce babu wata riba da Amurka ta samu, kawai burga ce irin ta shugaba Trump. Ga rahoton Badriya Tijani Kalarawi.
Ba dai a taɓa ganin jagoran na addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ba tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da hari ƙasarsa, inda ta ƙwace ikon sararin samaniyar Iran da kashe manyan kwamandojin sojinta da ƙwararru kan makaman nukiliya. Kawo yanzu babu sahihin bayani kan barnar da aka yi wa sojin ƙasar, sai dai kuma munanan har-haren da aka kai wa sojoji da dakarun juyin juya hali na nuna yadda aka kassara ƙarfin sojinta. Ayatollah Ali Khamenei ya ce ƙasarsa za ta mai da zazzafan martani a har-haren da za a kai wa Iran ɗin nan gaba, ya kuma yi iƙirarin Isra'ila ta ji a jikinta a martanin da suka maida mata. Ayatollah Ali Khamenei mai shekaru 86 ka iya amfani da tsagaita wutar da aka cimma wajen fitowa daga inda yake ɓoye bayan shafe kusan makonni 2 a wani wuri da ba a bayyana ba. A ɓangare guda kuma, hukumar leƙen asiri ta CIA ta ce sabbin bayanan sirrin da suka samu sun nuna hare-haren da Amurka ta kai a baya-bayan nan sun lalata manyan cibiyoyin nukiliyar Iran. A ranar Asabar ne dai Amurka ta jefa babban makami mai ƙarfin da zai kutsa can ƙarƙashin ƙasa inda cibiyoyin nukiliyar Iran guda uku suke. Daraktan CIA John Ratcliffe ya ƙarfafa ikirarin shugaba Trump na cewa an yi wa shirin Iran na kera makaman nukiliya kafar ungulu. A cikin wata sanarwa, Mr. Ratcliffe ya ce hukumarsu na da sahihan bayanai da suka tabbatar da an lalata yawancin wuraren nukiliyar Iran, kuma za a iya ɗaukar shekaru da dama kafin su sake gina su.
A gaida Badriya Tijani Kalarawi da wannan rahoton. To 'yan Nijar a nan kuma 13 ne suka rasa rayukansu sakamakon nitsewar jirgin ruwa na kwale-kwale a kogin Neja wanda ya iyaka tsakanin Nijar ɗin da Benin. 'Yan Nijar da dama na amfani da wannan hanya ta ruwa wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Sakamakon hawa kujerar naki da gwamnatin Nijar ɗin ta yi kan buɗe iyakokinta da ƙasar Benin kusan shekara 2 tun bayan juyin mulki, kuma wannan shine karo na farko, ko in ce wannan ba shi ba ne karo na farko da ake samun asarar rayuka da dukiyoyi ta wannan hanya. Ga rahoton Cima Ila Yusufu.
Dai waɗanda lamar ya faru gare su dai an dai ka kasa gawa huɗu, to akwai mutum uku da sun kasu da dai su da rai, su suna rayu.
Wani shaidun gani da ido kenan yana bayyana adadin gawakin da aka samu wajen ceton da aka yi. Kwale-kwalen da ke ɗauke da 'yan ƙasar ta Nijar da ke yunkurin tsallaka kogin ya kife a kusa da garin Malanville kan iyakar Nijar kin da Benin. Mutane 13 ne suka mutu sakamakon nutsewar. Wani matafiyi ya ce jirgin su da wanda ya kife na gaba da baya, ya ce mutanen da suka rasa rayukansu abokanan tafiyarsa ne.
Cikin ruwan ɗin muna ciki, jirgi namu shi a gaba. Lalle wanga hatsari da an kai can muna tsinka. Muna tsinka muna cikin ruwa mu lokacin an kai shi. Lalle tahiya ta haɗo mu tare. Mota ɗaya mun ka shigo da suwa. Yanzu mun ka tsakanin ga wurin hito na an kai bambanci kowa da jiragen su.
Wannan kifewar jirgin ba bakon lamari ba ne a gaɓar ruwan da ta raba ƙasashen Nijar da Benin, makwabta biyu da ke zaman doya da manja. A watan Fabrairun 2024 ne ƙasar Benin ta sake buɗe kan iyakarta da Nijar wadda aka rufe bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Sai dai har zuwa yau Nijar ta ci gaba da rufe tata iyakar, inda har yanzu kwantinoni ke toshe da gadar da ta haɗa makwabtan biyu.
Domin kaucewa rufe iyakokin, fasinjoji da kayayyaki na tsallaka kogin na Neja ta kwale-kwale daga Malanville na ƙasar Benin, lamarin da ke sa rayukan al'ummomi cikin haɗari, inda ko a watan Afrilun da ya gabata wani kwale-kwalen ɗauke da 'yan mata da yawa ya kife yayin da yake ƙoƙarin ƙetare ruwan. Ta haka kuma lokaci zuwa lokaci ana samun rahotanni kan nutsewar kwale-kwalen ɗauke da mutane, abinci da kuma ababen hawa. Tsawaita lokacin rufe iyakokin ya haifar da matsaloli da dama ga rayuwar yau da kullum ta al'ummomin ƙasashen biyu, tare da yin babbar illa ga tattalin arziki da zamantakewa ga ƙasashen. Waɗannan sakamako sun haɗa da taɓarɓarewar kasuwanci, asarar kuɗi, wahalhalu da jama'a ke fuskanta da ƙarata da jijiyoyin wuya tsakanin ƙasashen biyu. Babban dalilin da aka bayar na ci gaba da rufe iyakokin a ɓangaren Nijar shine na tsaro. Hukumomin jamhuriyar Nijar na zargin ƙasar Benin da ba da izinin shigar da sojojin ƙasashen waje masu adawa da ita, kuma hakan na iya kawo barazana ga zaman lafiyar Nijar kin. Har ila yau shugabannin Nijar na zargin ƙasar Benin da taka rawar gani wajen nuna kyama ga Nijar, musamman a yankunan Parc de Double da kuma sashen Albori. Da haka kuma suka kafa kafa kan cewa akwai wani sansanin sojan Faransa a Kandi da kuma aikin soja a Parc de W da nufin kitsawa Nijar kin makarkashiya. Zarge-zargen da ƙasar ta Benin ta musanta.
A gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoton. To a Najeriya batu ne da ya shafi zaɓe, inda hukumar zaɓe ta ƙasar INEC ta tsayar da ranar da za a gudanar da zaɓen cike gurbi na 'yan majalisar tarayya da jihohi, wanda za a gudanar a jihohin ƙasar 12. Galibi kujerun sun kasance na ko 'yan majalisar sun rasa rayukansu ne ko kuma sun bar kujerunsu saboda wasu dalilai. A cikin watan Agusta wannan shekara ake sa ran gudanar da zaɓukan, kamar yadda mai magana da 'yan hukumar zaɓe ta INEC ɗin Zainab Aminu ta shaida man.
Kamar yadda muka sani, tun bayan an rantsar da kamar mu ce sabuwar majalisa a shekara ta 2023, majalisan dattawa da wakilai da ma na jihohin, an ɗan samu kamar mu ce gibi, ko kuma mu ce akwai wasu mazaɓu waɗanda suka rasa wakilansu ko kuma sanatocinsu bisa dalilai daban-daban, ko mutuwa ko kuma ajiye wannan mukamin ko kuma ajiye mukamin don a nemi mukami na gaba.